Alaikum, assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku kuna have a good day. Sheikh Ibrahim Inyass, wannan babban malami wanda yake an san shi duniya. A wani lokaci she mu ji wasu claims a ce wai Shehu ya cire wani cikin ruwa, ya mika hannun shi ya shiga da shi cikin wani babban ruwa, rafi, rijiya, ya cire wasu mutane da mota ciki. A ce wai Shehu yana daga kanshi ya duba sama da idanuwan shi yana gan Lahul Mahfuz. Wannan maganganu da claims duka ya shige ma mutane duhu. Akwai wasu mutane da suka ce impossible Shehu ya kai wannan matsayin nan. Wani bawan Allah shi ya fahimce Shehu da kyau, ya fahimce wannan ilimi, ana kan shi Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, yana nan tare da mu yanzu nan. Muna miki sallama na ce salamu alaikum Shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Mr. Fuad.
Ina gajiya kake ya iyali?
Alhamdulillah, kowa na lafiya insha Allah.
Mun gode ma Allah. Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, wato a Sheikh Ibrahim Inyass, wannan bawan Allah na kamar da na faɗi, da yawan mutane ana jin zancen shi ne, a ji maganganu da dama, wasu mamakayyan da aka ce ya yi, wani mamakayyan da ka ji shi ya girgiza ka, kila karanci iliminmu ne, ka gane ko kowa da baiwan ilimin da Allah ya bashi da fahimta. Akwai wanda suka ce wai Shehu cikin miracles shi, kana akwai lokacin da ya mika hannun shi ya sa cikin wani babban wato gulbi ko wani rijiya ne, ya cire wasu mutane cikin ruwan nan da motansu ya aje ka anya, suka kama anya. Akwai waɗanda suka ce wai Shehu Ibrahim Inyass in ya daga kanshi in ya kalle sama da idanuwansa yana ga Lahul Mahfuz. Manganun ya da yawa, ina so ka ga muna tsakani da Allah menene gaskiya ire-ire wannan magana? Yana yiwuwa haka nan mutum ya doke saya kawai Shehu ya taba yin ya cire mutane cikin rafin na, ko dai exaggeration ne? Kai muna magana na minti kusan 5-6, ya so ranar Juma'a in an buga ƙarfe 4 agogo na Ghana kenan na yamma, agogo na Ghana za ka zo mu yi tattaunawa, agogo na Najeriya zai kama ƙarfe 5. Bismillah Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa on Kibla FM.
To alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Na'am, ina gaida dukkan waɗanda ke kan wannan Kibla FM, musamman Mr. Fuad, irin ƙoƙarin da kake, Allah saka ma da alkhairi.
Amin.
Duk masu jin mu kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Amin.
Kuma ana neman fayyace gaskiya ne da karya.
Haka ne.
To alhamdulillah, game da abin da Mr. Fuad ka tambaya game da batun karama na waliyan Allah. Na ji kamar yadda shekaran jiya kai tattaunawa da wani malami kamar Malam Ibrahim ne.
Haka ne.
To da na ji ne mai magana ya kawo kai, ya kamata ni ma in zo in yi bayani iyakacin gwargwado akan abin da ni ma na gani na sani daga cikin irin wannan abin. Kaga a ce Shehu Ibrahim ya yi karama, ya yi kaza, ya yi kaza, yana yiwuwa zai yiwu Allah ya bashi wannan karaman nan ya iya yayi haka. Zai yiwu kuma majority karya ake mishi. Amma ni na tabbatar da zai iya yayi irin wannan abin da aka faɗin, ni na tabbatar da zai iya yayi. Idan Allah ya kai mu insha Allah ran Juma'a zan kawo hujjoji. Ba wai na amince na ce yayi ba ne, ban ce yayi wanda ake faɗin ba. Amma na tabbatar da zai yiwu ko ba kan Shehu Ibrahim ba. Muddin in dai mutum bawan Allah ne ya yarda da manzan Allah, matukan yarda da manzan Allah. Wannan idan Allah ya kaddara mu'ujiza, karama, zai iya nuna irin karama haka.
Mr. Fuad, kana ji na?
Da kyau, muna jin kan Kibla FM.
Saboda shi ban ce Shehu Ibrahim ya yi abin da suka faɗi nan ba ne, saboda ban gan shi a rubuce ba. She dai ka ji bakin mutane, ban gan shi a rubuce ba. Amma inda na gani a rubuce cewa Shehu ya faɗi haka, na amince kuma in yadda haka ne kuma zai iya yi. Amma da ban gan shi a rubucen ba, ban karyata ba kuma ban gaskata ba, amma zai iya yayu insha Allah.
Malam Abdul Nasir Gwarzon Giwa.
Na'am.
Ka ce Shehu Ibrahim Inyass yana da wannan dama zai ya mika hannun shi cikin gulbi ya fidda mutum da motoci ya aje suka anya su kama anya su wuce. Sa'an nan kuma banda wannan kuma wai Lahul Mafuzin nan, wannan secret deck da Ubangiji ya ce ya shirya ya restrict, wai yana gani wannan abin nan, yana kallon sama yana gani wannan kuma kaya da kamar Shehu Ibrahim Inyass zai yi wannan?
Wai Shehu na kallo na ganin Lauhil Mahfuz ko?
Eh.
Cikin muridan Shehu suka faɗi ko dai Shehu Ibrahim da kanshi ya faɗi?
Muridan suka faɗi.
To alhamdulillahi Malam Fuad, bayani na ranar Juma'a insha Allahu ya kammala wannan duka.
To Allah kai mu ranar Juma'a na. Wurin Ni da na so in kama kan saka ka cikin ruwan nan ne mu gane ka yadda kamar Lahul Mahfuzun yana gani.
Amin.
Eh, Sheikh Abdul Nasir, ka take position. Ka yadda yana ganin Lahul Mahfuzun nan sa'an nan ranar Juma'a ya kai domin mu san da kake sai.
Imamu Fuad, kana ji na?
Na'am Sheikh.
Ni magana na nace ban gani ba a rubuce. Saboda shi ba na yadda cewa da suka ce Shehu yayi ba na yadda yayi ba ne, amma ban karyata ba.
Ka yadda ya yi gan Lahul Mahfuzun nan.
Ni magana na cewa ban yadda cewa ya yadda suka faɗi nan dan ban gani ba, amma ina tabbatar da cewa in dai karama Allah na ba bayan Allah waliyan Allah ne zai yiwu.
Eh, amma Lahul Mahfuz karaman Shehu Ibrahim Inyass ya kai ya gani Lahul Mahfuz. Na'am Sheikh.
Akwai wani abu ne ba. Abinda ake ce ma karama.
Na'am.
Shine abinda hankali bai ɗauka. Ya kubce da al'ada, ainihin al'adar mutum. Ya kubce da al'adar mutum, shi ake nufi da karama. Misali da za a zauna a ce maka ai wani farin mutum ya kera ƙarfe ya yi komai kwashi mutane daidai kamar dari ya sa su da suka bar Ghana suka tuma suka je American, kaga hankali bai ɗauka saboda karya ne. Bai yiwuwa a ce ƙarfe anya an doki ƙarfe an kuma sa mutane ciki ya tuma da su cikin mintoci kaɗan a ce yana cikin ya je America, bai yi.
Gaskiya ne.
Amma kaga da bature ya iya yayi plane, ya kera plane ƙarfe ne, kaga wannan idan an faɗi mutum hankali shi na ɗauka saboda ya gani vis-a-vis. Amma da mutum bai gani ba bai yadda. Kaga karama kenan da Allah ya ba bature ya iya yayi wanka yadda, balle wanda yake tare da manzan Allah kuma rayuwar shi duka manzan Allah shine, Allah ba zai ba shi karama da zai wani abin da ya fi hankalin mutane ba.
Na'am. Na'am.
Saboda shi insha Allah yana yiwuwa.
Yasa yana yiwuwa Shehu ga Lahul Mahfuz nan ji in ji Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa. Eh? Sheikh Na'am Sheikh.
Mr. Fuad. Daga wani wuri kake ga ba American ba?
Haka ne.
To Allah ya ba bature karaman da zaka iya ka gani ina lungun ɗaki na.
Gaskiya ne.
Amma wanda ke tare da manzan Allah ne Allah bai iya bashi wannan karama.
Shehu, ga abin da ya sa, kaga abin da ya sa abin ke girgiza ne ke ban mamaki ne. Bari mu fito da maganan nan kaɗan. Wani da na ji wannan magana cewa Shehu ya kai iri wannan matsayi, sai na tambaye wani muridi Tijaniya Faida cewa manzan Allah ya taba gan Lahul Mahfuz. Sai ce mini eh. Na ce mishi to ya ka mini hujja hadisi inda manzan Allah ya faɗi haka na ko aya alkur'ani Inda Allah ya faɗi haka nan. Sai ce mini manzon Allah ya gani lokacin da Ubangiji Azza wa Jal ya aiko mala'ika Jibril ya doki ma'aiki ya kai shi sama, lokacin na cikin wannan tafiyar saman nan ya nuna mishi wannan Lauhul Mahfuzin nan. To nan na ce mishi kaman shi manzon Allah shaida aka zaka doke shi aka kai shi sama, da ya je gana da Ubangiji, shi Ubangiji ya gwada mishi in ji ka. Amma Shehu shi kasa nan fawo ya kalle sama kawai ga Lauhul Mahfuz, ko tafiyan bai yi ba, ya daga kai ne kawai shiga Lauhul Mahfuz. Kaga nan ganga kamar matsayin koko martaban Shehu na sha ce ya kai yafi na manzo Allah kenan. Inda manzo Allah lokacin da yake kasa kamar yadda Shehu yake nan bai gani ba sai da aka kai shi sama, amma ga Shehu bai te saman nan ba shi ya gani. Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, wannan magana ga kai ka kare shi ranar Juma'a ko dai ya ka janye tun yanzu domin mutan duniya jama'a alƙalai.
Imam Malam Fuad.
Na'am Sheikh.
Kana ji na?
Muna jin Sheikh.
Daga cikin magana na ina gwada ai Shehu ko alama, ka ji maganar Shehu, abinda Shehu ya gaya game da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce walaitiya kasibtaini idlaini fawqahu. Kana ji ko?
Da kyau.
Wai kaitonsa da ce zai kasance Hassan da Husaini wanda suka samu daraja da martaba suka zama jikokin manzon Allah, har suna iya su hau kan karan gadon manzon Allah, karan gadon bayan manzon Allah. Inda ni ne kaga da na san da na ji daɗi. Walaitiya kas Siddiqi, walaitiya ka Jafari. Shehu ya ce wai kai tona da a ce ni na samu matsayin Abubakar lokacin da Abubakar ya bi manzan Allah suka je suka shiga kogo lokacin da suka hijira. Ko kuwa a in zamo ni ne Jafar Tayyar wanda manzan Allah ya ce mishi kayi kama da ni, ya kwashe rawa. Sannan Shehu ke cewa walaitiya akuna yawman turbati na alihi, wai da kai tonawa a ce ni na samu in zamo takalmin kasan takalmin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walaitiya arakun lil amini mubashiri, in ji Shehu wai kai tona da a ce ni zan zamo a sawaki na manzon Allah yana tauna ni. Kaga wannan bai sai wa a ce manzon Allah, Shehu Ibrahim ya kusa da manzon Allah, ya ce ma wai kai toshi a ta kasan takalmi kafa manzon Allah Shehu bai kai ba. Amma ana nuna idan Allah ya kaddara, Allah ya ba wasu ada adi, misali mutum adi wanda gashi na normal ne, ya bari yayi wasu abinda hankali ya iya ya fahimci abin nan ana iya yi. To asha Allah ya ba wani karama, ban ce ya yi ba, ban ce ya gani ba, amma ina gwada cewa Allah ya iya bari a yi haka.
To, kafin mu tafi kuma zan sake maka ɗaya sannan in girgiza Sheikh wato Abdul Nasir Gwarzon Giwa kaɗan da wannan ya sun bar shi ya je huta ranar tattaunawar nan ya zo muna da cikakken bayani. Sheikh, wai Sheikh Ibrahim Niass kafin man shi ta haife shi, ina ce kana tare da mu kana ji mu kuma. Wai kafin man shi ta haife shi ya bayyana cikin mutuntaka, gashi nan physically tana samun wani ciwon ciki lokacin nan shi yana ba haife shi ba, tana da riƙe da juna biyu za ta haife shi. Sai da ta samu wannan ciwon cikin na shi ya kawo mata magani ya bata ta sha ta warke. To sai ya koma bayan ta haife shi sai tambayin wannan kama wani lokaci kaza kaza kin taba samun ciwon ciki? Shi ta ce eh, wani mutum ya ka miki magani ya baki. Ta ce eh, tana tuni. Shi ce shi ne wannan mutumin da ya kamata maganin na. Sheikh, wannan miracle sun ga ya haka nan ne, ka yarda da wannan kuma?
Shehu Malam Fuad.
Na'am, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa.
Na ji abin da ka faɗi, ai wancan audio da kuka yi, wancan abin da tambayan da kai ma wancan bawan Allah na duka na ji.
To, shikenan.
Wannan kuma duka na ji. Insha Allah, in Allah kai mu ran Juma'a in ya bayu wannan magana an yi.
To, shikenan.
In Allah ya bada izini.
Insha Allah.
Eh, akwai aiki kenan fa. Gwarzon Giwa, a Shehu Gwarzon Giwa, sai ka shirya da kyau kenan ranar Juma'an nan a samu ruwa mai sanyi kuma dole lamarin za ta yi zafi ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Amma karatarwa ana neman gaskiya ne domin a fahimci wannan karatun nan. Allah ya saka maka da alkhairi, muna fata mu yi wannan tattaunawa lafiya ranar Juma'a. Thank you so much. Wayanda kuke sauraron mu, kun ji bawan Allah nan, wai tambayoyi nan duka yana nan ready, ya prepare su, kuma ranar Juma'a za a ji mamakaiya na bayani. Wai ko shi bai ce Shehu ya yi ba, amma ya yarda ya yi yi bi mana wannan miracles nan Lahul Mahfuz duka Shehu ya kai. Wani ya ce wa Shehu ya wuce wurin nan, Lahul Mahfuz wa kaɗan ne. Mun zo ranar Juma'a 4 p.m. Ghana time, 5 p.m. Nigerian time. Until then, suna na Fuadu Marna ce muku salam.